Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 74, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda jikin Edad na walƙiya ya ci gaba da narkewa yana haɗuwa da ruwan acid na cikin wannan dragon ɗin. A wannan lokaci babu wani abu da Edad yake iya yi banda kawai ya tabbatar da cewa har yanzu yana nan a raye. Daɗin daɗawa kuma ya ci gaba da tattaro dukkanin wani ƙarfi na jikinsa ya gani wai ko akwai wani abu da zai iya, to amma babu. Can irin abin nan na mutumin da ya ga mutuwa, za ka yi mamaki wani abun ma wanda aka ce ba za a taɓa iya ba ya kaga an iya. Ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan wai samar da koda ɗan dunƙule ne na fasahar Dragon Essence, ƴar ƙawanya ko mun ƙanƙantar ta ƴar wuƙa. Tunda yana cikin cikinsa yana ganin a cikin cikin zai fi wajen sauƙin yankawa da zuƙewa. To amma daga zarar ɗan dunƙulen Dragon Essence ɗin ya yi ƙoƙarin fitowa, sai ya narke ya shige cikin wannan acid ɗin. Ya yi ƙoƙarin ya amfani da fasaha irin su Violet Rose, to amma ba ma sa motsa ko kaɗan, kai ka ce Dragon Magic ɗin da yake wajen nan ya fi ƙarfinsu. Ko mun ta yadda Edad zai ya yi, amma babu wani alamu. Bayan ɗan lokaci Edad tattare dukkanin ƙarfinsa a wani yanayi na hari daga mutumin da ya kai gargara. Daina ma ƙoƙarin kare jikin nasa ya tattare komai ya jefa ƙarfinsa zuwa fasaha ta intimidation. Tunda yake dai a halin yanzu babu wata fasaha ta jiki da ta aiki, to intimidation ɗin da zai ci gaba da gwada yana ƙoƙarin kai hari kan ƙwaƙwalwar wannan dragon ɗin. Yayin da dukkanin ƙarfinsa na intimidation ya je ya kai hari kan wannan ƙwaƙwalwa ta dragon ɗin. Kawai sai Edad ya ankara a lokaci na farko cewa akwai hawa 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 na kariya a cikin ƙwaƙwalwar wannan dragon ɗin har guda 10, mafi ƙololuwar kariya da za a iya samu. Wato wannan shine dalilin da yasa intimidation ɗinsa a ɗazu ya narke bai ma yi komai ba kenan. Da a ce Edad zai iya, da a wannan lokaci kawai girgiza kai zai. Kasancewar dai in ba girgiza kan ba me zai iya. Shi kansa psychomancy ya ƙi yin aiki. Idan ba zai iya yin amfani da kowace fasaha ba, babu wani abu da zai iya ba banda ya jira kawai Lightning Elementalist, Lightning Ancestors su daina aiki, sannan ya narke zuwa mutuwarsa. Duk fasahohinsa sun zama abinci a jikin wannan Dragon Killer ɗin. Kaga duk ƙarfinsa zai koma jikin Dragon Killer ɗin, Dragon Killer ɗin zai addabi dukkanin wani wanda zai ƙara haɗuwa da shi sama da yanzu. To amma Edad bai damu da wannan ba a zahiri, abin da ya damu da shi ya za ya tsira da ragowar rayuwarsa. Ya zai yi banda da ya dunƙule hannu a matsayinsa na sinadarin walƙiya ya ci gaba da kawai kai hari. A haukace bai ma san ma ta ina ba. Can irin abin nan na mutumin da ya zo gargara ya buɗe baki ya fara kai cizo da haƙoransa na walƙiya. Bai ma san lokacin da yake gutsira wannan naman mai tiriri na cikin dragon ɗin ba, yana taunewa kai ka ce wani tsohon maye ne. Dukkanin wata halitta da za ta gan shi a wannan lokaci za ta san cewa tabbas mabuci izza ne aka kai shi bango, ya san cewa kawai ya ma riga ya mutu. Ɗaiɗai ne za su ga wannan mutum a wannan lokaci su taɓa manta da abin da suka gani. Yayin da yake cikin wannan hali, abin mamaki sai ya ga wani saƙo daga Immortal Dice wanda bai yi tsammani. Ka haɗi nama na jinsin dragon, saboda haka ka samu ƙarin kaso 250 na ƙarin ƙarfi wajen koyar dukkanin wata fasaha ta Dragon Magic. Daɗin daɗawa, ainihin Dragon Magic da yake jininka na jinsin dragon da ka gada daga jinsinka na Dragon Elf ya fara juyawa yana farkawa a dalilin haɗuwa da Dragon Magic da yake cikin wannan nama da ka ci. A daidai wannan lokaci Edad sai kawai ya ji cewa wani tunani ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa. Wannan tunanin yana gaya masa cewa zai iya yin magana da wannan dragon ɗin a yanzu. Shin wannan farkawa da aka ce dragon magic ɗinsa yana yi shi ne ya sa haka, ko kuma wani abin ne na daban? Ainihin abubuwa wanda da suke tare tunaninsa suna hana shi ma ya ma ji zai ma iya yin wata magana da wannan dragon ɗin, a halin yanzu suna ficewa, suna ɓacewa. Nan da nan ya ƙaddamar da fasaharsa ta interracial communication, wataƙila a sasanta. Fitar da ni waje daga nan. Jin wannan murya tasa sai kawai Dragon Killer ya sake fusata. Nan da nan wani feshi na acid ya sake fitowa daga ciki yana ƙoƙarin ya ƙarasa narke Edad zuwa lahira. Kai, kai ɗin banza, waye kai? Muryar Dragon Killer ce ta shiga cikin kan Edad. Edad ba zai iya amfani da intimidation ba daga inda yake, ko da yake yana ma tunani idan ma ya yi a banza. Saboda haka nan da nan ya fara tunani, shin zai yi amfani ne da fasaha ta spiritual sense ya hango abin da yake faruwa a waje ya gani ko akwai wata mafita. Bayan ɗan lokaci yana tunani sai ya yanke shawara. Kuma menene, ya rayu ya fi shi muhimmanci, ko ma wace fasaha ce ba ta kai rayuwarsa muhimmanci ba. Duk yanayin yadda yake ƙoƙari ya mallaki fasaha ta reality da aka kwaɗaita masa, fasaha ta mind trap da fasaha ta ƙarin ƙarfi na mind read ba fa su kai muhimmancin rayuwarsa ba. Kai tsaye yanke shawara, fasaha da ta daɗe tana jira bai zaɓa ba, ya zaɓe ta a wannan lokaci, intimidation mataki na biyu. Yana ganin ita kaɗai ce hanyar da za ta ba shi dama ya tsere daga cikin wannan dragon. Nan da nan Immortal Dice ta turo masa saƙo. Ka canza sunan classification ɗinka na psychomancy zuwa intimidation class. Psychomancy ta faɗa zuwa mataki na ɗaya na tertiary awakening a sakamakon farashi da aka zuƙa na shekaru ɗaiɗaiɗaiɗai awanni har 10,000. Ka samu ƙarin intelligence guda 7, will power guda 6. Kai tsaye Edad idon sama a rufe ya tura dukkanin awanni da ake buƙata. Psychomancy ta fara sama. Level 2, level 3, level 6, level 9, level 10, sai da ta kai ƙololuwar tertiary awakening. A wannan lokaci yana buƙatar awa 100,000 kafin ya motsa mataki na gaba. To amma ba wannan ba ne ba, ƙarin ƙarfin da ya samu shine babban abin da ya sa dama yanke wannan shawara. Ta dalilin wannan ƙarin ƙarfi, a halin yanzu za ka iya kai hari na ƙwaƙwalwa har zuwa kan mutum 10 a lokaci ɗaya. Daɗin daɗawa, idan ka tattare ƙarfinka a kan mutum ɗaya, wannan mutum ɗaya zai karɓi ƙarfin hari kusan sau 10 na abin da za ka iya kai masa idan mutum 10 za ka kai wa hari. Daɗin daɗawa, faɗin wajen da za ka kai harinka na intimidation ya ƙaru zuwa faɗin mita 55 a kowane sashi. Ka samu ƙarin intelligence 63, will power 54. Kai tsaye yanzu ba ma ka buƙatar sai ka haɗa ido da abokin faɗanka kafin ka yi amfani da fasaha intimidation a kai. Nan da nan Edad ya kai hari mafi girman harin da ya taɓa kaiwa. Ba kan mutum 10 ba, ba kan mutum 5 ba, kan Dragon Killer shi shi kaɗai. Dukkanin ƙarfinsa na wannan fasaha ta psychomancy da intimidation ya tattaru, ya je ya daki ƙwaƙwalwar Dragon Killer. Abu na gaba da ya faru, shi kansa Edad sai da ya mamaki. Wannan kewaye da suka zazzagaya hawa-hawa suka rufe ƙwaƙwalwar Dragon Killer ba su tarwatse ba duk da wannan ƙarfin hari. Amma dai akwai wani ɗan ɗigo da ya bayyana. Wannan ɗan ɗigon na alamu ne na kamar bangwayen suna neman fashewa. Shin yana da lokaci kafin jikinsa ya dawo daidai ya narke ya mutu da zai iya kawar da wannan Amma ba shi da damar tsayawa yin tambaya, kai tsaye ci gaba da kai hari. Kafin ka ce mai wannan, ya kai hari guda uku a jere, kuma daidai wajen dai da ya huda nan yake kaiwa. Bayan ɗan lokaci sai tsaga ta bayyana. Idan ci gaba da kai hari, bai damu da adadin life energy nawa ake ɗauka ba. Me amfanin zaɓar fasaha Open Annihilation da ya ai duk dan ya tara life energy. Bayan nan ya tabbata wajen ya tsatsage, sai ya koma daidai ɗaya ɓangaren inda zai iya tsaga ɓangaren ta ɓangare iri ɗaya. In suka zo sai su haɗe a tsakiya, yana kyautata ta haka zai iya tarwatsa wannan kariya cikin sauƙi. Bayan ɗan lokaci ya samar da tsage-tsage ta nan ɓangaren da ta nan. Yana ƙoƙarin komawa ta sama kawai sai ya ga gabaki ɗaya wannan kewaye da ya zagaye ƙwaƙwalwar Dragon Killer sun fara tarwatsewa, kai ka ce tangaran ne ake fasa shi. A wannan lokaci sai an kara cewa Dragon Killer ƙoƙari yake yana kare kansa. Dukkanin ƙarfinsa da na ƙwaƙwalwarsa da na tunaninsa ya fara tattaruwa yana rufe wannan kewaye na kariya, sannan wajajen da suka tsage sun fara ƙoƙarin haɗewa. Sai a wannan karan ma Edad ya fuskanci cewa to ai in mutum ya kai ƙololuwar ƙwarewa zai ma iya warkar da waɗannan kewaye na ƙwaƙwalwarsa, kana fasawa yana warkarwa. To amma Edad ba shi da lokacin tsayawa yin wani tunani na nan gaba, tunanin yanzu ne zai rayu ko mutuwa zai. Nan da nan ya ci gaba da kai hari ba ji ba gani. Can ya sake ƙaddamar da fasaharsa ta intimidation, ya ga ko za ta samu 'yar ƙofa ta silale ta shiga ciki. Durƙusa! Haƙoran Edad na walƙiya a cije, kuma yana amfani da dukkanin ƙarfinsa ne. Kai ka isa, waye kai? ‘Yan mitsitsiyar halitta ta ɗan adam. Edad bai damu da maganganu na cin mutunci da dragon ɗin yake masa ba, sake cije haƙora ya durƙusa. Kai ka isa, na ce durƙusa. Kai ka isa, ka durƙusa. A ƙarshe Dragon Killer ɗin tun yana ƙinƙina, to amma kuma fasahar ta intimidation ta samu ta silale ta shiga ta 'yan ƙofofi waɗanda Edad ya fara fasawa, duk da yake yana ƙoƙari yana rufe su, amma ta silala ta shiga ciki. Kafin ka ce mai wannan, duk wata kariya da dragon ɗin yake da shi, intimidation ta riga ta shiga ƙwaƙwalwarsa. Kai tsaye ya buɗe baki amma ya kasa magana. An ɗan ɗauki wasu 'yan daƙiƙu, saura bai fi daƙiƙa 3-4 ba jikin Edad ya dawo daidai, ya narke zuwa lahira. To amma kuma a lokacin ne Immortal Dice ta turo masa da saƙo. Ka danne ƙwaƙwalwa da zuciyar babbar halittar dragon ta Blue Wyvern. A sakamakon haka kana da dama da za ka iya dawo da wannan dragon ɗin ƙarƙashin ikonka. Kana so ka dawo da Blue Wyvern ya zama ɗaya daga cikin halittu da suke ƙarƙashinka su ne maka biyayya, eh ko a'a? Edad ya yi mamaki. Tabbas ya tuno da fasahar da ya samar bayan da ya haɗa da interracial communication da kuma intimidation. To amma shi kansa bai ma taɓa tunanin fasahar za ta zo masa amfani a irin wannan yanayi na tsanani da ya fuskanci kansa ba. Kuma dai menene abin da zai faru ya riga ya faru, kuma ya ceci rayuwarsa. Ba da ban haka ba da ba zai taɓa tserewa ba. Kai tsaye yanke shawara ya tura Immortal Dice saƙo, ita ma ta turo masa. Blue Wyvern, wannan halitta mai suna Dragon Killer ta dawo ƙarƙashin kulawarka, tana kuma ƙarƙashinka. Ta zama halittar da ake kira da familiar spirit. Rayuwarka da tata sun zama suna da alaƙa ta kai tsaye. Daɗin daɗawa, Dragon Magic da wannan halitta take da shi zai taimaka maka ka sake girma ka kuma farkar da Dragon Magic da yake cikin jijiyoyinka. Yayin da wani abu yake faruwa, dole mu leƙa wajen Tyrant mu ga halin da yake ciki.
Ya danne Dragon Killer, ya mallake shi, ya mallake min dragon, ya mallake min dragon. Tyrant ne ya ihu ya ƙaraji cikin tsananin fushi, yana gani har cikin gidansa an zo an mallake masa dragon da ya ƙirƙiro ba don komai ba saboda ya kashe wanda ya mallake shi. Jikin Tyrant karkarwa ya fara a wannan karan, ba karkarwa annashuwa ba ce, ta tsananin fushi ce. Za ka iya cewa yanayi da yake tsakani na nufaƙa, yanayi na tsananin tsana da yake tsakaninsa da wannan yaro mai jan gashi ya tsallake mataki na ƙiyayya tsakanin 'yan adam da dungeon, ya koma kawai wani mataki wanda yake ba za a taɓa sasantawa ba har duniya ta naɗe. A halin yanzu ba ma magana yake ta longevity ɗinsa da Edad ya cinye ba ko kuma wani abu. Ai kawai mallake masa halittarsa da ya yi ta Familiar Spirit Dragon Killer kamar kawai ya nuna masa nufaƙa ne, ya nuna masa tsananin tsana ne, rashin kyautawa ne da rashin kulawa. Ya mallake masa ɗa ne na cikinsa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda Tyrant yake gani ko da za su mutu su dawo ba zai haƙura ba. Ba za mu taɓa sasanta ba tsakanina da kai, kai wannan mahaukacin yaro mai jan gashi. Ina jiranka, ina jiranka, kana ji na ko? Wataƙila wanda suke jin waɗannan batutuwa na Tyrant za su rantse da Allah cewa Tyrant ɗin fa ya haukace ne. Hauka ne tuburan ya riga ya kama shi. Kasancewar da ya fara yin waɗansu maganganu wanda ya san Edad ba ma zai taɓa jin me yake cewa ba. A nasa ɓangaren Edad bai san halin da ya jefa wannan bawan Allah ba mai suna Tyrant. Kawai yana zaune ne da zafi yana damunsa, yana lissafa 'yan daƙiƙun da suka rage masa. Kwatsam sai ya ji gabaki ɗaya zafin ya ɗauki. Dukkanin wani tashin hankali da yake ji ya ɓace ɓat. Gashi dai ba wai tararin ne ya daina fitowa ba ko wani abu, amma shi ya daina cutar da shi. Kai ka ce babu sauran cutarwa tsakaninsa da wannan dragon. Daɗin daɗawa jikinsa kai tsaye ya fara juyewa zuwa na mutum. Saboda dai fasaha ta Lightning Ancestor ta riga ta kawo ta. Dama bayanin fasaha abin da ya nuna kenan. Komin inda ya narke, komin wajajen da ya ji ciwo, zarar ya juye ya dawo mutum komai zai dawo daidai. Shi yasa aka ce fasahohi na jiki ba za su iya cutar da shi ba zarar ya ƙaddamar da wannan fasaha. Duk da yake a yanzu ma Edad za ka iya cewa wancan bayani yana da shakku a kansa. Kasancewa yana jin zafi, yana jin tsananin raɗaɗi, sannan yana ganin jikin nasa yana narkewa. A cikin ransa yana jin cewa tabbas idan da a ce Dragon Killer ya fi haka ƙarfi zai iya cutar da jikin nasa, ko da kuwa da fasahar jiki ce, duk kuwa da cewa ya ƙaddamar da fasahar ta Lightning Ancestor. Shin haka yake nufin Immortal Dice ta masa ƙarya ko kuma dai shine bai fuskanci bayanin ba? Bayan ɗan lokaci dai yanke shawara yanzu lokaci ne na farin ciki. Ba jimawa Dragon Killer ya yi amansa ya ajiye shi a gefe. Su biyun suna kallon juna. Edad bai fara masa magana ba. Har sai da jikinsa ya fara warkewa, ya kusa ƙarasa warkewa. Sannan ya ɗaga ido ya kalli wannan dragon ɗin. Mutumin da a da yake ƙaraji yana tsananin fushi yana ƙoƙarin halaka shi. Halin yanzu ya durƙusar da kai yana yi wa Edad kallo irin kallon da ɗa yake yi wa mahaifinsa. Cikin tsananin biyayya daɗin daɗawa kuma dukkanin waɗancan halittu na golems da manyansu da ƙananan duk sun zube a ƙasa sun narke sun koma taɓo. A zahiri har yanzu canje-canjen ba su gama ba, sai wani abin al'ajabi ya faru. Dragon Killer fara juyewa yana rage girma. Sai da ya rage girma sosai ya dawo kamar wata 'yar ƙaramar tsuntsuwa ta tattabara. Tukun sannan sai ya juye zuwa sinadari na ether Wannan ne lokaci ma na farko da Edad ya ga sinadarin isa mai kauri haka a bayyane a gaban idonsa, da duk labarinsa yake ji. Kun san wannan sinadari na ether kawai sai ya fara zirarewa yana zama tiriri kafin ya je ya mannu a daidai gefen dama na wuyan Edad. A wannan lokaci sai wani hatimi mai wahalar fahimta, zane-zane ne masu lanƙwashe-lanƙwashe wanda aƙalla faɗinsu ya kai inci 2 a kowane ɓangare, suka bayyana a daidai wajen da hatimin ya ɗan faru. Mu haɗu a karatu na gaba.